Yanzu dai magana ake na Fatima Mai Zogale. A hali yanzu da muke muku wannan bayani, Fatima Mai Zogale ta zama celebrity. Wasu ma suna ganin cewa tana ƙoƙarin ta yi kankankan da sauran jama'ar Kannywood duka gaba ɗaya, maza da mata. Mutane da dama sun fara buɗe account na social media, Facebook, YouTube, Instagram da sunan Fatima Mai Zogale, a yayin da Rarara ya mata wannan waƙa na Fatima Mai Zogale. Amma me ya rage saura? Ƙalubale a gare ta. Ƙalubalen da ta fuskanta shine yanayin yadda wasu za su yi amfani da sunanta da hotonta domin an san kuɗi a hannun wasu mutane na cewa za su ba su zogale. Kamar yadda Rarara ya yi bayani cewa akwai manyan-manyan mutane da suke ƙoƙarin taimaka mata, har da wa ɓangaren hukumar noma ta Najeriya. Saboda haka za ta taimaka mata a ɓangaren ba ta zogale domin ta ci gaba da sana'a. Saboda haka ina so ku gane akwai fa zogale, akwai kuma tafasa. Saboda haka wanne ka siya? Tafasa ka siya ko zogale? Saboda haka kafin ka aika kuɗinka, ka san account ɗin da ka bi, kuma ka san ta inda za ka sayi wato zogalenka. In ba haka ba, za a ci tafasa a maimakon zogale. Ya kamata a je a bi a tantance a ga wanne ne account ɗin Fatima Mai Zogale.
Ta kore ta, wannan yasa na ce ni ma zan tallafa bakin gwargwado don ita ma ta samu gurin zogalanta nata daban, dan ita yarinya mai zogale ce. Ni ma lokacin da na ban sani ba, na ɗauka zogalen nata ne, amma daga baya na gane ita ma yarinya mai zogale ce. To yanzu nake so in zama da ita mai zogalen kanta. Kuma mutane da yawa sun yi ƙoƙarin sun yi wannan, za su ba da tallafi, musamman ya kaca injiniya Muntar suke Malumfashi ya ce zai ba da gudunmawa, Honorable San Dallami ya ce zai ba da gudunmawa, kamar Minista Abdullahi Gwarzo ya ce zai ba da gudunmawa. Kamar mutanen suna da yawa da in zan lissafa maka, kamar Usman Bello Wal ya ce zai ba da gudunmawa. Mutanen suna da yawa wanda mai ake akwai Ibrahim Masaru ma ya ce zai ba da gudunmawa, akwai minista na ya na noma, shi ma ya ce zai ba da gudunmawa, tunda harkar zogale ce, kaga ya kamata ma a ce gudunmawa da yawa. To duk mun yi wannan, akwai gudunmawa da za su bata, kuma gudunmawa ta ba sana'ar ta ne da kuma rayuwarta a yanzu, dan rayuwarta a da ba irin ta yanzu bace. Dan yanzu in za ta shigo nan, tana shigo za a ce ga mai zogale, ga mai zogala. To dole sai kai bakin ɗinta yanda za ka taimake ta ta samu gurin zama. Duk wanda ya sai zogale ga inda take saiwa, in ma online ne kake so a kawo maka daga Abuja ma zuwa nan za a kawo ma, ko kuma ta buɗe branch a Kano, ta buɗe a Kaduna, tunda me aka ɗauka ce ta zo. Ni ma ga na je wucewa Kaduna zan ci zogala, in ina Kano zan ci zogala. A Abuja ko kullum sai an kai min gida, ko me aka sa ko ba na gida.
A ƙarshe ba idan kuka ci gaba da bibiya a hankali, za ku ga inda Fatima Mai Zogale ke bayanin wato account ɗin da ta buɗe.
Ku yan uwa musulmi, ina muku fatan alkhairi da abubuwan da nake gani da na nesa da na kusa. Na gode, Allah saka da alkhairi, ina muku fatan alkhairi. Kiristan da musulmi, duk wanda ya ga wannan al'amarin, na gode, Allah saka da alkhairi. Ina muku fatan alkhairi na nesa da na kusa. Na gode, Allah saka da alkhairi.
An kafa hoton wani saurayi da Fatima Mai Zogale cewan shine wanda zai aure Fatima Mai Zogale kafin Rarara ya mata waƙa. Kuma a yanzu haka ya fara ƙorafin cewa fa Fatima Mai Zogale fa yana ganin kamar yanzu ta fi ƙarfin shi, duk da cewan wai an sa mata rana a yanda aka wallafa kenan a social media. To ya kuke gani? Shin a Fatima Mai Zogale za ta koma ta aure wannan bawan Allah, duk da cewa yanzu akwai tallafi da wasu abubuwa da suka fara shigo mata, tana ganin cewa ma ita kanta ma yanzu sai a hankali?